Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman Sale Jino daga nan jihar Katsina. Yau muna 9 ga watan 9, shekara ta 2024. Alhamdulillah, gashi yau Allah ya ƙara bani dama na fito domin in yi bayani akan wasu abubuwa da suke faruwa a jihar Katsina, wanda nake roƙo zuwa ga mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda da ya dube mu da idon rahama da tausayi, ya sa baki a cikin wannan al'amura, domin duk abin da muka yi, mun yi ne a bisa ganin ba da gudunmuwa tamu wajejen magance matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Katsina. Alhamdulillah, idan muka duba wannan bidiyo da ya gabata, a taƙaice abin da ya faru shine sojoji ne ga su nan sun je gidan wata mata, sun tafi da shanunta guda huɗu. Abin ya faru ranar Laraba, Alhamis, Juma'a. Ranar Asabar an je da niyyar a tafi da wa'annan shanu, sai aka iske saura guda biyu. Guda biyu sun salwanta. Daga bisani shi ainihin shugaban sojojin da yake wajejen wanda abin ya faru, shi ne wanda ya zo yake ba matan haƙuri, sannan suka yi mata alƙawali za su maido mata da shanunta ko kuma wani abu makamancin haka. Sai ga shi an wayi gari da an bani kuɗi 400,000, na je na maida ma wannan mata a bisa shanunta guda biyu da babu su. Abubuwa da dama suna faruwa a jihar Katsina, wanda mai girma gwamna ya faɗa cewa matsalar tsaron nan da ake fama da ita akwai kowa a ciki, dangane da jami'an tsaro, masu sarauta, jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, 'yan makaranta, kowa da kowa yana ciki. Wannan magana tashi haka take, haka take, haka take. A bisa wannan dama da muka samu ta jawo mu jikinsu da suka yi domin mu taimaka masu ganin cewa sun samu yaƙi da ta'addanci a jihar Katsina, muka yi amfani da wannan dama muka ba da warning, abin da ake kira warning, cewa local government guda biyu a jihar Katsina, in ka ɗauko ta da Ɓatagarawa, wadda local government ita ce ni mai magana, sai Charanchi local government, wanda local government ɗin mai girma gwamna ce. Ni da nake magana ne na ba da warning akan cewa duk inda muka ƙara jin an shiga an yi wani ta'addanci, zagi na ƙunduma, na ce sai na ci bura uban mutum. Sai ka tambaye ni, shin wane ne na zaga? Bandit ne? Tunda dama duk shegantakar da take faruwa za a ce bandit, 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 ko ko wane ne na zaga? Ga mai girma ciyaman na Ɓatagarawa, Honorable Bala Garba Tsanni, ya tabbatar da cewa tun Disamba na bara har inda muke yau bai ƙara samun rahoton wani abu na tashin hankali a local government ɗinsa ba. Kazalika Charanchi. Zan so in yi amfani da wannan dama in kirawo mutane aƙalla guda huɗu wa'anda suke cikin wannan gwamnati mai albarka, su yi ƙoƙari su yi aiki da ko amfani da ko kuma kwaikwayon irin abin da muka yi. Ba mu cikin gwamnati, an ɗan jawo mu ne, an ɗan raɓa mu, sai muka yi amfani da wannan damai, muka ba da wannan warning ko kashedi cewa kar a sake a shiga Ɓatagarawa ko a ƙara shiga Ɓatagarawa, haka zalika kar a sake a ƙara shiga Charanchi. Wa'annan mutane guda huɗu su ne: Na farko, mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Jobe, ya fito daga Kankara. An san da cewa Kankara tana fama da wannan matsala. Na biyunsu, shugaban ma'aikata na ainihin fada mai girma gwamnan jihar Katsina, mutumin Kurfi ne. An san Kurfi tana fama da wannan matsala. Na ukunsu, sakataren gwamnati, mutumin Faskari ne. An tabbatar da cewa Faskari tana fama da wannan matsala. Na hudunsu shine mai girma kwamishinan tsaro na jihar Katsina, mutumin Ɗan Musa ne. An tabbatar da cewa Ɗan Musa tana fama da wannan matsala. Haka zalika sauran local government wa'anda akwai manya a cikin wannan gwamnati, ya kamata ku yi ƙoƙari ku yi koyi da irin abin da muka yi, domin ɗan raɓo mu kuka yi akan mu ɗan yi maku wasu ayyuka, sai muka gano ga abin da yake faruwa. Kamar yadda kuka ji mun yi magana da mai girma ciyaman. Ciyaman dai shine wanda yake ba da tabbacin cewa local government ɗin shi kaza ya faru, local government ɗinsa kaza ta faru. To gashi nan kowa ya ji, ya tabbatar da cewa tun Disamba last year har inda ake yau, babu wata shegantaka ta ƙara faruwa a wannan wajajen. Haka zalika Caranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.